Tsohon babban kwamandan hukumar Hisba a jihar Kano, wato Sheikh Harun Ibn Sina, tare da manyan malamai sun gudanar da addu'a a ƙasa mai tsarki kamar yadda kuke gani, ta neman samun nasara da ɗauki tare da tallafin Ubangiji don tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a gaban kotun koli. Kamar yadda kuke gani, tsohon kwamandan hukumar Hisba tare da wasu daga cikin malamai a wannan ƙasa mai tsarki suna gudanar da addu'o'i tare da roƙon Allah. Ta cikin wannan faifan bidiyon da shafin Gwandujiya ya wallafa a wannan rana ta Talata, 2 ga watan 1 na shekarar 2024. An hangi Sheikh Haruna Ibn Sina yana gudanar da addu'a tare da roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tabbatar da nasarar Dr. Nasir Yusuf Gawuna.
Allah, muna tawassuli gare ka. Alhamdulillah hamdan hamda wa shukru ala Allah shukran shukra. Allahumma lakal hamdu kullu, lakal mulku kullu, biyadika alkhairu kullu, ilayka yurja'u al-amru kullu, alaniyatuhu wa sirru. Lakal hamdu hatta tarda, lakal hamdu idza radita, lakal hamdu ba'da rida, lakal hamdu ala kulli hal, lakal hamdu bil qur'ani, lakal hamdu bil islam, lakal hamdu bil mali wal ahli wal mu'afat. Allahumma inna nas'aluka ya Allah al a'da'i wa qudal ad-da'i wa khaybat ar-raja'i wa zawali an-ni'ma wa futu'ati an-niqma bihawlika ya Allah wa karmika ya Allah وجودك يا الله وعفوك يا الله يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين. إلا هديت، ولا عسيرا إلا يسرت، ولا مؤمنا إلا ثبت، ولا داعيا إلى هداك إلا وفقت. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا منتهى آمالنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Allah ka dafa mana girma. Allah ka iya. Allah dan ƙarfin mulkin ka, Allah ka dafa masa, shi da mataimakin sa Murtala Suna, Allah ya taimaka masa. Girma ciyaman na party, gwamnan jihar da Abdullahi Umar Ganduje, Allah ka dafa masa. Allah, masu girma shauran shugabannin party, Allah ka sarki ko da hannunsu. Allah, dukkanin shugabanni da ciyamomin gaba ɗaya, Allah suna da bukatu na Allah.
Kaɗan kenan cikin wannan addu'a da suka gudanar a ƙasa mai tsarki, suna masu neman alfarma ga Ubangiji Subhanahu wata'ala. Wannan kuma yana zuwa kwanaki kaɗan bayan da kotun koli, wato Supreme Court, ta kammala sauraron kowane ɓangare na ƙarar da aka ɗaukaka a gabanta kan hukuncin shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano, wanda ya rage saura sanya lokaci tare da yanke hukunci wanda za ta bayyana wane ne mai nasara tsakanin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Inda zuwa yanzu kowane ɓangare ke ci gaba da kiraye-kiraye ga magoya bayan su tallafa musu da addu'a tare da gudanar da addu'ar da su kansu suke yi domin samun nasara. Shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano dai na ɗaya daga cikin manyan shari'o'i da suka ɗau hankalin al'ummar Najeriya da ma sauran ƙasashe, wanda har kawo yanzu ake ci gaba da fafatawa a kanta kafin kaiwa ga yanke hukunci a gaban kotun koli, ma'ana Supreme Court kenan, wacce kuma ita ce mai yanke hukunci na ƙarshe. Kuma kafin zuwan wannan dai, kotun tribunal a jihar Kano ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da kuma Court of Appeal, wato kotun ɗaukaka ƙara, ita ma ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a watannin da ya gabata a matsayin wanda ya lashe zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano. Baya ga wannan ne kuma gwamnan jihar Kano ya garzaya gaban kotun koli, wanda ya shigar da ƙara yana ƙalubalantar wancan hukunci. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.